Gidan Gadara, littafi na 9. Godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, maƙagin sammai da ƙasai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alƙiyama. Gidan Gadara, littafi na 9, kuma littafi na ƙarshe da yardan mai duka. Rubutawa Amina Abdullahi Sharaɗa, karantawa Ɗan Hamza. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce cikin labarin kai tsaye domin kawo muku ɗan sauran abin da ya rage a littafin Gidan Gadara, littafi na ƙarshe. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, mun tsaya ne a daidai inda ta kasa nutsuwa ta ji me zai ce mata saboda ɗoki, sai da Nura ya daka mata wani tsawa yana cewa, ki saurara mana ki ji me zai ce. Ta ce to. Sannan ta ce, Isa ya kake? Ya ce lafiya lau mama, ina so in shaida miki cewar mun dawo har da mai mayafi, ga mu nan zuwa. Ta ce to to to, sai kun ƙariso, ina zuba ido Isa. Ta rungume Nura dan murna ta ce shikenan, talauci ya yanke daga yau. To a littafi da ya gabata dai a inda muka kwana kenan. Don haka da yardan Allah daga nan zan ɗora ba tare da ɓata lokaci ba don jin kawai yadda za ta kasance, sai ku zo mu ɗunguma gaba ɗaya mu je mu ga yadda za ta kaya a Gidan Gadara littafi na 9, wato gidan Hajiya Bilki, ya za ta kasance. Kun ji dai ta ce talauci ya yanke, ni ko ɗan Hamza na san yanzu ne ma talauci za ta fara. Nura ya ce to shi kenan Hajiya, sai ki tashi ki gyara gidan kar su zo su ga halin da muke cikin mu ji kunya. Ta tashi ta ɗauki tsintsiya biya biya ta hau shara, sai da ta share ta ɗauro jiki ta dawo ta zauna, duk ta canza saboda babu. Har kusan 12 rana ba su iso ba, don haka ta ba da ragowar ₦10 ta da ta rage mata. Nura ya siyo mata kati ta sa ta kiran Isa. Yana ɗagawa sai ya ce ai mun ga mu nan ma a ƙofar gidanki, yanzu za mu shigo. Nan take ta soma tsalle tana ta murna. Sai da suka fi minti 10 ba su shigo ba, sai da ta ce Nura je ka man ko su ko manta gidan suka yi. Nura ya ce haba mam, ki bari su iso mana, Isa ne zai manta wannan gidan? Tabbas Isa ba zai taɓa mancewa da gidan ubansa ba. Ni dai ɗan Hamza abin da na ce kenan, ba zai mance da gidan ubansa ba. Suka ji murya ta doki kunninsu a lokacin kuwa kansu a sunkuye yake, a hanzarci suka ɗaga kai. Ismail suka gani da wani alhaji. Ai a razana suka miƙe tsaye, jiki yana kirma. Hajiya Bilki ta ce ta sa ƙarfin halin magana ta ce ina Isan kuma? Ismail ya ce ni ne Isa, ni ne kuma Ismail wanda kuka so ku halaka a rayuwa. Ƙona mini fuskar da kuka yi shi ya bani damar karya lagonku ta hanyar canza mini fuska da aka yi. Kuɗin da na karɓa a hannunki kuma da su aka yi mini aiki na ainihin fuskata da kuka lalata tare da gudumawar mahaifina, wanda kuma a da tsoronki ne ya saka ya yi mutuwan ƙarya ya ƙaurace wa iyalinsa saboda gudun zaluncinki. Bai san ɗan da ya haifa namijin duniya ba ne, namiji ne, domin shi ne mai karɓa wa Alhaji Hamisu ‘yancinsa a wajenki. Ni kenan, ni Ismail, ni ne na karya miki lagonki a matsayin Isa. Ya faɗi haka tamkar cikin amsa kowa. Sai a nan Hajiya Bilki ta ƙura ma Alhaji Hamisu ido wadda ke tsaye a gabanta. Nan take ta ƙara wata irin razana. Hajiya Bilki kam idon nan nata tulu-tulu a cikin arama kamar wata dodanniya. Ta tsaya baki buɗe tana zaro ido. Alhaji Hamisu ya ce Bilki, kin gane ni ne? Ni ne Alhaji Hamisunki kuma ni ne mai mayafi. Ta yi wani ƙoƙarin tattaro yawun da ke bakinta duka ta haɗiye da ƙyar. Tambayoyi ne barkatai a zuciyarta, amma ba za ta samu damar yin su ba domin babu halin yin aiki. Aikinta kawai kallo da jin abin da suke furtawa. Shi kuwa Nura ya ƙame ne a zaune ganin fuskar Ismail bai gane Alhaji Hamisu ba sai daga baya, duk da cewa a hoto ya san shi lokacin da ya mutu ba shi da wayo sosai, ashe ba mutuwa ya ba. Shi ne ya samu damar cewa mama, wannan shine uban nawa da kike cewa ya mutu, ashe bai mutu ba. Ubanka a ina?
Ismail ne ya daka masa tsawa ce, "Kai shege ne, baka da uba." Cikin sauri Alhaji Hamisu ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Bari ta yi masa bayani da kanta, domin kuwa ni ba ubanka ba ne." Nura ya kalli mahaifiyarsa a raunane ce, "Wai da gaske shi ba mahaifina ba ne?" Ta ce, "Haka ne Nura, ba ka da uba." Ai Nura na jin haka ya sa sai kawai ya durƙushe wai zai kuka. Alhaji Hamisu ya daka masa uban tsawa ya ce, "Kai, ba lokacin kuka ba ne yanzu, don haka ka riƙe hawayenka har mu gama abin da ya kawo mu. In banda ma iskanci irin naka, har kana da bakin kuka ne? Ka manta cewa iyayen 'ya'ya nawa ka sa su kuka, nawa ka jefa a wahala, nawa ka mayar marayun yara?" Shiru kawai yayi. "Ba zan baki damar tambaya ba, domin kuwa zan faɗa miki abin da kike so ki tambaya. Ismail ɗana ne na cikina. Bayan cuta da kika yi mini, kika ƙwace kayan, sai kuma gashi da kuɗin da gidan da kayan ɗana ya karɓo mini a huce." Yayi dariya, "Kin gan shi nan?" Ya bubbuga kafaɗarsa. "Ismail kenan wanda kika sani a da a matsayin Isa. Yaron kirki ne. Allah ya yi maka albarka, Allah ya raba ka da duniya lafiya, ya yi maka tsari daga sharrin duk wani mai sharri." Ya haɗa rai ya nuna ta da yatsa ya ce, "Irin sharrin wannan la'ananniyar matsiyaciyar." Sai da ta razana da tsawa da ya mata da nuna ta da yatsa da ya ce, "Ba ni zan hukunta ki ba, ni na gama nawa hukuncin ɗin. Kin ga? Ki riga kin san ko ni waye a halin yanzu. Na yi nasarar karɓan komai nawa a hannunki. Don haka zan haɗa ki da hukuma su tafi da ke daga gidana. Daga nan kuma zan sanar a kafafen yaɗa labarai cewa Hajiya Bilki da ɗanta Nura suna hannun hukuma, wato sun shiga komar hukuma. Duk wanda ya san kin taɓa zaluntarsa ya zo domin a bi masa haƙƙinsa. Ni dai na haƙura ba tare da na yafe miki ba, don waɗanda kika zalunta su samu daman karɓar nasu haƙƙin. Sai mu ga yadda hukunci kuma zai kaya. Bilki, zan bar ki domin ba kya buƙatar nasiha ko addu'a, damar ta riga ta wuce miki. Don haka yallaɓai, bismillah, ku zo ku yi aikin ku." Manya-manyan 'yan sanda ne da bindiga suka shigo, aka sarƙafa musu ankwa. Sai ɗaya daga cikinsu ya sara wa Alhaji Hamisu da ɗansa Ismail, sannan ya wuce gaba bayan da ya ce, "Alhaji, mun gode a bisa wannan namijin ƙoƙari da kai. Ka yaƙi wannan hatsabibiyar mata ba tare da makami ba, bare batun zubar da jini." Alhaji Hamisu ya ce, "Ni ma na gode wa Allah da ya kawo mana ƙarshen zaluncin Hajiya Bilki gidan gadara. Allah ya sa masu hali irin nata su gane su tuba kafin lokaci ya ƙure musu kamar yadda ta ƙure wa Hajiya Bilki." Suka ce amin. Nan da nan aka danƙara wa Hajiya Bilki ankwa, ta hau kuka har haka ma Nura. Suka ci sakeyarsu suka fita da su, har su Alhaji Hamisu da Ismail suka bi su a baya. Ai kuwa 'yan jaridu a waje makil, kowa na son ɗaukar labarai domin samun abin ɗorarwa. Ismail na ganin haka murmushi kawai yayi, ya san an watsa labarin nan a ko'ina. To fa, Hajiya Bilki da ɗanta dai ta ƙare musu, babu sauran fargaba. Da sauri 'yan jaridu suka zo kan Alhaji Hamisu suna tambayar sa, "Alhaji, me zaka ce a bisa wannan gagarumar nasara da ka samu akan abokiyar karawarka Hajiya Bilki?" Alhaji Hamisu ya ce, "Sai godiya, domin kuwa sauƙi ya samu, Allah ya cece mu, sai mu gode wa Allah da ya kawo ƙarshen shaiɗancinta. Da fatan kuma masu hali irin nata za su sauya su zama mutanen kirki, domin kuwa wannan halaye nata ba sa, masu halaye irin nata ba sa ɗorewa." Haka Ismail ya dinga bayanai, da ƙyar ma ya samu suka bar gurin suka hau motarsu suna su masu Hajiya Bilki. 'Yan sanda suka wuce da su caji ofis domin bincike da tuhuma kafin a miƙa su kotu a yanke musu hukuncin da ya yi daidai da halinsu. Su Ismail da Dadi kuwa gidan Momi suka nufa kai tsaye. Momi na zaune a falo habawa, murna kamar za ta yi mai, domin tana ganin su ta hango alamun nasara. Nan take suka faɗa mata abin da ya faru, ta yi murna kamar ta ce mai, "Yau dai Allah ya mana maganin shaiɗaniya a makabar da makarrabanta, su ma duk tare za a musu hukunci." Ismail ya jima a gidan Momi suna ta hiran gidan Hajiya Bilki da yadda Allah ya bashi nasara a kanta. Bayan la'asar daidai ya tuno da Rauda da ya miƙe zubur, "Momi, ni fa gaskiya na gaji, gida zan tafi, na bar Rauda ita kaɗai." Momi ta ce, "Asiyan fa ina ta tafi?"
Ta ce to Asiya ai tana kula da ita kamar yadda zaka kula da ita. A'a a'a momi, ni fa ba zan iya barin ta yi komai da kanta ba. Momi ta ce shirmen banza kenan. Yo ai ya kamata ta ɗan dinga motsa jikinta, ko in baka sani ba ka sani, yafi jininta ya watsake. Kaga ka dinga sa ta tana ɗan yin tafiya, ko da daga farkon layin ku ne ta tako ta je ƙarshe ta dawo tana motsa jiki. Ta ce momi ai ni ban sani ba. Ta ce to ai da ka hana ta, ai baka ga da baka ga hakan ba. An fi son mai ciki ta ɗan dinga mommotsawa, in ya tsufa za ta riƙa motsawa, ba wai ta lafce wuri guda ta zauna kamar kayan wanke shirin ba. Ya ce to. Ya musu sallama zai tafi, ya ce au ni ban ga mutumiyar tawa ba fa haule. Mami ta ce ai matarka bata baka labarin abin da ya faru ba ne? Ya ce yauwa wallahi bata sanar da ni ba. To menene ya faru? Allah sarki, littafin Gidan Gadara kenan. Momi ta ce iyayenta ne suka zo suka ce aure za a mata, gara a mai da ita gida. Ya ce ai haba, haka ya fi ma momi, domin haule ta isa aure. Suna wannan kenan, su ma waɗannan ya dace a musu ai su Asiya. Momi ta ce Maimuna dai na ga suna soyayya da Lawan direba, idan har ta amince sun daidaita kansu to zan yi musu aure. Ita kuma Asiya Haruna ne na ga suna soyayyansu, duk dai zan zauna da su tukunna. Da wannan Harunan inji Ismail ta ce yaron da muka sake mana me ya mana wanki da guga, ka san shi wancan ya koma garin su. Ce oke, to ai gara ma ki tuhume su momi ki ji in dai suna ƙaunar junansu to a haɗa su aure kawai. Ta ce hakan za a yi ai. Dadi ya ce au Ismail gobe ka zo, ina son ganin ka akan wata magana. Ya ce to daɗi Allah ya kai mu gobe. Ya ce amin. Suka yi sallama ya koma gida. Bayan ya koma ita Raudar ya sanar mata abin da ya faru game da Hajiya Bilki. Raudar ta yi matuƙar farin ciki sosai, suka yi wa Allah godiya. Raudar ta buga waya ta sanar da ummanta abin da ya faru. Innanta ma ta yi murna da abbanta sosai, duka suka wuce za su zo su taya su murna bisa ganin wannan abin farin ciki da nasarar da aka samu akan shaiɗanun mutanen nan. A wannan dare ne Hajiya Fatima ta tashi da naƙuda sosai gadan-gadan. Alhaji Hamisu ya tashi Lawan direba da Maimuna suka ɗunguma suka yi asibitin da take zuwa awo. Nan take likitoci suka duƙufa a kanta da ke ba wai tana da yawan haihuwa ba ne. Tunda ta haifi Ismail bata sake ba sai yanzu, mahaifarta bata tsufa ta yi laushi ba, don haka ba su ɓata lokaci ba Allah ya kawo mata haihuwa cikin sauƙi. Ta haifo santaleliyar ƴa mace kyakkyawa da ita mai kama da ita. Murna kam a gurinsu ba a magana. Da aka sallamo su suka dawo gida kuwa, bayan gari ya waye suka yi ta buge-bugen waya ga 'yan uwa da abokan arziki, wato su Ismail suke kiran su ne kiran farko, sai ƙauyen su Alhaji Hamisu da kuma gidan iyayen Hajiya Fatima, sai iyayen Raudat. Kafin yamma gida ya cika da 'yan barka. Anti Sakina ita ce ta ɗayan zuwa, sai inna Raudat, can kuma sai Raudat da Asiya da Ismail. Gida dai ya cika makil da 'yan uwa da abokan arziki, inda ni ma nake gefe nake kallo. Ismail ya ɗauki ƙanwar shi ya zuba mata ido kawai yana ta kallon ta, a ran shi cewa yake yanzu ni ma fa haka zan samu 'yata ko ɗana ko. Ya jima yana riƙe da ƙanwar nan tashi cike da so da ƙaunar abarsa. Sai bayan gidan ya fara cika sannan ya basu ya koma inda mahaifinsa yake zaune, wato can harabar gidan. A nan suka zauna suna hira, inda Ismail yake cewa jiya ka ce in zo kana son gani na daɗi. Alhaji Hamisu ya ce dama akan maganar sana'ar da zamu yi da kai ne, domin juya kuɗin nan. Kaga kuɗi idan ba a juya su ba za su ƙaru ba, duk yawan su ƙarewa za su yi. Ismail ya ce daɗi ina kamfanoninka har guda biyu? Dadi ya ce sun yi kaɗan, dama so nake na buɗe maka kamfanin da zaka dinga sarrafa gwal, ana ƙera sarƙoƙi da ƴan kunne da abin hannu. Ismail ya ce hakan ma ya yi daɗi, za a samu kuɗi musamman idan aka samu waɗanda suka iya sarrafawa da aiki mai kyau. Dadi ya ce ƙasar Indiya za mu je mu ɗauko ma'aikata domin sun fi ƙwarewa ta wannan fannin ɗin. To shi kenan daɗi, amma mu nan a nan sai dai a ɗebi matasa 'yan ƙasar nan sai a koyar da su. Kaga idan aka koyar da su an rage yawan marasa aikin yi kenan. Don dama Gama karatu wasu da dama kwalayensu a hannunsu babu aikin yi. Kaga mai digiri yana aikin gini, ai kuwa wannan ƙasa tamu sai a hankali. Tabbas zaka ga mai digiri yana aikin gini, shi ma kuwa ba koyaushe ba sai ya samu, ko kuma kaga ya koma lebura ba aikin kirki. Alhaji Hamisu ya ce haka ne fa, za mu san yadda za a yi, domin ya dace a ce 'yan kasuwa sun shigo cikin lamarin nan domin tallafawa matasa da kamfanunnuwa. Wani abin fa ba wai sai lallai gwamnati ba, na ga wasu ƙungiyoyi da dama suna ta ƙoƙarin hakan ɗin ta hanyar koyar da mutane sana'o'i kuma kyauta. Suna matuƙar ƙoƙari sosai, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, in ji Alhaji Hamisu. Sun jima suna tattaunawa akan wannan batu, daga bisani dai suka bar shi akan cewa bayan an yi za su je ƙasar Indiya domin ɗauko ma'aikatan da za su zo a batun ginin kamfanin da kuma sanin adadin kuɗin da za a ci domin a fara aiki. Ismail da Raudat kullum a gidan suke ini, sai dare ya yi sannan suke koma gida. Asiya kuwa a nan ta zauna domin taya Maimuna aikin biki, saboda ita kaɗai aikin ya mata yawa, don ma Anti Sakina tana nan ne tana rage musu wasu abubuwa da suka shafi ɓangaren mai jego. Ranar suna da ta zo aka sa wa yarinya sunan uwarta, wato Fatima, ake kiranta da Momi Ƙarama. Haka aka sha bidirin suna, kowa cewa ake Raudat saura ke kuma Hajiya ta turo miki zomon ɗin. Ranar sunan nan kuwa Raudat ɗakinta ta je ta yi kwanciyarta domin jin da take yi kamar mai naƙuda. A daddafe dai aka gama hidimar suna da ita, aka yi facaka da kuɗi sosai. A nan gidan sunan su Raudat suka kwana, kashe gari kuwa suka ɗunguma suka koma gidansu. A ranar kuwa dai Raudat duk babu dama, don da girma take ɗaga ƙafa, cikin ya girma ya isa, ƙafafuwan nan ma sun kumbura sun tun sun tun. Ismail ya tausaya mata matuƙa ganin halin da take ciki ne, yace da uban ba zai iya tsallake ƙasar nan ya barta a wannan hali ba. Lallai ya dace ya jira ya ga abin da Allah zai zartar. Alhaji Hamisu ya ce haka ne kan, to mu bari mu ga saukar ta lafiya tukunna, ko ma menene a yi, domin idan na matsa maka muka tafi ba za ka samu nutsuwar da za ka gabatar da abin da ya kai mu ba. Ismail ya ce haka ne kam Daddy, domin hankali na yana wajen Raudat, tana buƙatar kulawa sosai kasancewar ba ta samun kuzari sosai. Don haka cikin yanayin nan yana da kyau, cikin ya yi girma sosai kamar ba na farko ba fa. Ya ce eh to, ai kowanne da irin nasa, yanzu dai mu je mu ajiye komai sai ta haihu tukunna. Ismail kuwa ya shigo ɗaki, a gefe guda ya samu Raudat kwance a falo. Da sauri ya iso inda take, ce mata yaya dai? Ta ce wallahi ƙalau, sannu da zuwa. Ya ce yawwa, ya zauna. Ta ce ji na yi kawai bana son hayaniyan 'yan sunan nan, shine na dawo nan na kwanta. Wannan fa taƙaice hiran da ya faru da su a gidan bikin kenan. Bana son hayaniyan na da na kwanta. Kuma sai ce min ake Allah sarki, ita ma a hanya take ta kusa. Ya ce to tashi mu tafi asibiti. Rauda ta yi murmushi ta ce ba wai suna nufin yanzu ba ne, suna nufin cikin ya isa haihuwa. Ce oke, kin san akwai matsala, in fa akwai matsala ki faɗa min na kai ki asibiti. Ta ce to idan na ji zan faɗa. Ya yi murmushi game da lakace kumatunta. Duk cikin nan ya sa kin zama wata irin tsagera, in kin haihu wallahi sai na rama. Cikin shagwaba ta ce la ya mene kuma, ni fa babu abin da na ce wanda ya zama rashin kunya. Ya ce a'a, mu je zuwa dai, ai ni na san me kika yi, zan kuma rama. Sallamar su Inna Rauda ce ta katse shi lokacin da suka shigo, ita da Halima makociyarta wadda ta rakota suna inna in ta rakota suna kai. Inna ta sallama sai ta ga Ismail zaune, da sauri ta yi baya tare da cewar ke Halima, ai mai ɗakin yana nan. Halima ta ce au, to mu koma. Sai Ismail ya miƙe tare da cewar inna ki shigo mana, ni fa fita zan yi ai. Ta ce a'a, ka yi zamanka. Ya ce wallahi fita zan yi inna, ku shigo. Ya miƙe ba su hanya suka shige, shi kuma ya fice. Ita ce dama zuwa na yi ne miki sallah, zuwa muka yi mu yi sallah za mu wuce gida kuma. Ta ce haba inna, tun yanzu za ku tafi? To an yi suna kuma zaman me za mu yi? Babanku ya ce kada na kai yamma, kin san baya buƙatar fita. Sai na sani sosai. To ba mu abin sallah.
Ba su abin sallah. Kun yi alwalan ne? Ta ce eh, mun yi alwala. Suka shige. Bayan sun yi sallah ne suka zauna suna ta hira da Raudat, inda Inna take cewa da Raudat, maganin zaƙin nan da na baki, na ba Ismail ya kawo miki, kina sha ko? Ta ce inna, wannan kenan, ina sha mana inna, shine ma ya jiƙa kullum kafin na ci komai da safe yake tace mini a kofi ya ban. To na ji daɗin shi sosai wallahi. Ta ce to maganin zaƙi ne, idan har aka sha shi ba a samun wahalar naƙuda, kuma mata mace duk tana sha da ikon Allah za ta haihu lafiya. Nan dai suka yi ta tattaunawa. Bayan sallar la'asar inna ta miƙe ta ce to shikenan, ke Halima, na yi wa malam laifi, tashi mu tafi, da makullin gida na taho. Halima ta ce ke za ki sha faɗa. Suka miƙe. Raudar ta ce to ni dai sai dai in ce ku gaida gidan, ba zan iya raka ku ba. Na ta ce ke zaman ki kawai. Suka fice abinsu tare da cewar ku gaida gida. Su inna da Halima suna fita sai ga Salma matan Faruk ta shigo da ‘yarta a hannu. Tana shigowa sai cewa ta yi mara son zumunci, wallahi ba dan momi ba ba zan shigo ba, sai dai ki ji na zo na tafi. Raudar da take zaune ta ce ke Salma, baki ga halin da nake ciki bane, shine yasa fa bana iya ko fita fa. Salma ta zauna tare da cewar saboda Allah Raudar, tun yaushe rabonki da gidanmu? Tun da muka yi aurenki zuwa, tun da muka yi aure zuwan ki ɗaya ko sunan yarinyar nan baki zo ba, gashi yanzu na kawo miki ita har gida. Raudar ta ce uzuri zaki yi mini, yanayi ne wallahi Salma, kin sanya Ismail bai samu zama a gida ba in dai ba yanzu ba, shine dalili da yasa bana fita. Salma ta ce shikenan daddawa sarkin miji. Ta miƙa mata ‘yar, ga ‘yarki na ai wadda ko sunanta ma baki sani ba. Rauda ta ce to ya sunanta? Ta ce sunanta Khadija. Rauda ta ce a da kyau da kyau, ina Oga Faruk? Salma ta ce yana nan a waje tare da Ismail suke muka zo. Rauda ta yi dariya ta ce lallai kun kyauta da kuka zo tare, saura idan na haihu ku ƙi zuwa, ba za mu dakata ta halinki ba ai da ke da mijinki. Ko da yake mijinki ya fi ki zumunci domin shi yana zuwa. Rauda ta ce ni ma ba za ku zo don ni ba ai, sai ku zo don shi ɗin. Ta yi dariya, sai ki yi koyi da yadda yake yi, yana ziyartar mu da zumunci. To shi kenan zan koya. Shigowar su Ismail da Faruk sai ta katse musu hiran, ta shigo suka shigo game da sallama suka zauna. Faruk ya kalli Raudar ya ce uwar biyu, ina yini? Rauda ta ce sunana kenan. Ya ce sunanki kenan, kin fi dacewa da haka a kira ki da uwar biyun. Ta ce to lafiya lau, na ga Khadija an yi wayo ta fara gane mutane. Faruk ya ce ai watan ta 4 ma kenan, abin nan ma baki zo mana suna ba, me damuwanki kuma tunda baki zo ba? Ta ce eh to abin da ya ai ka san baya nan ne, yana can ana yi masa aikin fuska. Haka ne ka abin da ya ce ki kenan ai, dan ban sani ba ne, da cewa yayi kar ki je ko ina, da yana dawowa sai mu yi abu. Kai Salma, challenging ɗin nan ai ya isa haka, kin sa mini mata a gaba sai faman ƙure mini ita kike yi. Salma ta rabka shewa har ma da guda ta ce lallai kam ga inda ake karewa mata faɗa daga laifi. To kai Faruk ai sai ka koya, na tabbata da kai ne taya shi za ka yi, ku yi ta mini faɗa. Faruk ya dariya ya ce lallai kam so ya yi so Ismail. Duk suka tuntsire da dariya, sun jima suna ta barkwanci da zolayar juna har magariba. Ismail ya kawo musu kayan ciye-ciye da na makulashe, nan suka yi dina, sannan suka yi sallama da su har mota suka raka su don tafiya gida. Su masu Raudar suka zo suka koma a daren, to amma fa saboda gajiya sai ta ce su bari gobe da safe su tafi. Gari na wayewa ne Ismail da Raudar suka cika suka yi gida domin gaisar da Momi. Nan dai suka samu Momi da Anti Sakina suna ta lissafin kuɗaɗen da Momi ta samu da atamfofi da rigunan jarirai. Daga cikin rigunan ne Raudar ta ɗauki wata doguwar riga mai kyan gaske tana ta juyawa, sai kuwa Momi ta ce to kina son ta ne? Cikin jin kunya Raudar ta ce eh to bari dai na ajiye miki, idan mace kika haifa sai na baki, in kuwa namiji ne sai ki haƙura. Raudar ta ce Allah ma ya bani macen Momi. Ke? In ji Ismail ya katse ta. Suka waiga baki ɗaya suka kalle shi. Momi ta ce au, ba ka son haihuwar macen ne? Ina so mana.
Ya faɗi haka yana so sa ƙiya. Momi ta ce, to ai ji ne ka katse ta. Yace, wannan fa na farkon namiji ne, namiji nake so, na gaba sai ta samu mace. Momi da Sakina suka haɗa baki, kun ji wata irin shirme? Momi ta ce, kai zaka ba wa kanka kenan? A'a, Allah ne, kuma roƙonsa nake ya bani. Momi ta ce, to amin. Ke Raudat, kina son mace ko? Shi kuma namiji naki mace, shi kuma namiji yake so. Raudat ta yi murmushi ta ce, to koma dai menene, ai ni tuntuni ina so, kuma koma menene, ai tuntuni aikin gama ya gama, Allah dai ya bamu mai jin kanmu kawai. Suka amsa da amin, suka yi hiransu. Daga ƙarshe suka wuce gidansu za su koma. Momi ta ce, to ku yi kiran Asiya ku tafi tare. Suka shirya suka kama hanyar gida da Asiya domin dai girki da waye da share-share da goge-goge har ma da girki. Don haka dole suka tafi da ita. Bayan da suka koma gida ne Raudat ta ce ɗan wake take buƙata da manja. Ismail ya ce Asiya ta yi mata. Dama ta zo da yaji mai daɗi daga gidan Momi. Ta ce ɗan waken fulawa in take so da manja. Aka yanka kabeji siri-siri da tumatir da albasa kaɗan. Ismail na jin tana wannan tsarin ya ce, to a yi da ni domin zan ci. Ta ce, in ka ce yaron nan fa? Ya ce, saboda me? Kawai zan ci. Ta ce, saboda na ƙiuya mana. Ya ce, ko ma menene dai ni ma zan ci, zan daina ƙiuyar ɗin. Ki min shiru, wannan karin maganar naki da kike tun kafin a haife ki na san da ita. Dariya ta ce, dama haka zaka ce, kamar wani girma ta kai da yawa. Lallai yarinyar nan ki rena ne, zan koya miki hankali sai kin yi mamaki. Ta ce, da Allah ka yi shiru mana, ina ta son in kalli fim ɗin nan, duk ka bi ka damin da surutu, sai surutu kaman aku. Ya kalli fim ɗin ya dawo da dubansa gare ta yana dariya ce, kin ganki ko? Wato kin fi son kullum ki dinga kallon mai kama da ke kenan. Ta ce, wace ce mai kama da ni ɗin? Ya dubi wata mummuna a fim ɗin ya ce, wannan mana. Nan take ta haɗa rai cikin yanayin shagwaɓa ta ce, amma wallahi yaya ka rasa ma wadda za ka haɗa ni da ita sai wannan mummunar. Ai sai na faɗa wa momi. Ta ɗauko waya ya ce, to tsaya, ke wace ce kika gani ne? Ba wannan ku na nuna ba fa, ga ta can. An ce, a'a, ni wannan na nuna miki, ke ce dai baki ganta ba. Ta ce, lallai ma, wato ka mai da ni na sakare kenan ko? Ke ki min shiru, dan ma na nuna miki wancan kyakkyawan na ce ke ce, to ke ba mummuna ba ce? Ta sake nuna mummunan, ka ce fa ni ce wannan, wallahi ka canza magana ne. Ya ce, to shikenan, gama da dangalalliyar can tukunna ke ce. Ta ce, Allah ya so, in Allah ya so sai ta zama matarka. Ke ba ki da hankali ashe, wallahi ke saurin tuba tun kafin yan amin masu amsa. A'a Allah, wallahi ba na son ta. Ai ba sabo ne ba da zaka ce na yi saurin tuba, ne ma kuma ai ba na son ta, bare kuma wani abu ba za ma su amsa ba. Dariya ne ta ƙwace wa Raudat saboda ganin yadda ya hakikanta yana neman tsari da auren wannan mummunan ƙedarar baturiyar. Raudat ta yi dariya ta yunƙura da ƙyar ta miƙe ce, ina za ki je? Aiki zan je in yi a kicin domin na ga hira da kai ba za ta ɗore ba. Gara in shige kicin. Wallahi ban yarda ba, gara ma ki da ki zauna. Ya riƙo hannunta. Yanzu sai ka ce za ka auri wannan zan zauna? Oho, to me yasa baki san wasa ba? Ta ce, ni kuwa na san wasa, ni ma ai wasa ne maka. Na ce, to wasa ya ƙare tsakaninmu, ni ba abokin wasan ki bane. Ki yi haƙuri kyakkyawa ta, ke ma aikin san daga ke babu wata, inda wata to wuta ta cinye ta, na sayar babu sauran guri. Na riga na yi ma gimbiya ta komai, ba zan ƙara ba. Suka yi shiru tana jin yadda yake mata magana ta ce da shi, za ka ji da shi dai, ni wallahi dama daɗi ya ce gobe ku yi tafiyar nan shi kenan. Ya ce ai an fasa tafiyar nan saboda ke. Ta ce ai zan yi masa waya in ce ku je kawai ba komai. Ya ce ina, aikin gama ai ya riga gama. Ke na manta ban faɗa miki ba, na haɗu da ƙawarki Ruƙayya ta ce in gaishe ki. A ina? Ta tambaya a hanzarce domin Ruƙayya wata ƙawarta ce da suka shaƙu sosai tun tana ƙarama, da yake Haya suke, sai gashi sun tashi bayan sun shaƙu da juna. Suka koma wata unguwa da ta yi wa Raudat wuyar zuwa. Shikenan rabuwarsa da Ruƙayya. Raudat har zazzaɓi ta yi saboda rabuwarsu. To wannan labari ne ta ba wa Ismail da yake ta tambayar ta a rayuwarta ta taɓa soyayya, ta ce bata taɓa yi ba, sai dai sabo da ya so ya wahalar da ita. To wannan lamari ne ya tuna kawai don ya tsokani Raudat, ya ce ya ganta. To a nan fa ta dinga yi masa magiyar a ina ya ganta. Ya ce, ke ni wasa nake miki, tunda dai har yau baki manta da Ruƙayya ba. Na san ba za ki iya mancewa da ni ba. Ta ce, wa ya faɗa maka ba zan manta da kai ba? Zan manta da kai tuntuni, sai ma in ce ban ganta ba ni ma ai. To ka ce mana, ai ni dama na san baka ganta ba, wasa kake. Duk lokacin da ya tashi barkwancinsa sai kawai ya mai da kansa kamar ƙaramin yaro, haka za su yi ta cacar baki, yana zolayanta tana masa shagwaɓa, shi kuma yana dariya. Wata rana ma sai ta yi kuka yake ƙyale ta. Bayan da Asiya ta gama abinci ta zo ta zuba musu suka ci suka ƙoshi, Ismail har santi ya ce, ai kuwa lallai kam sai dai momi ta ci wannan daddaɗan ɗan waken, dole ma hakan. Ya sa Asiya ta yi fal a kula suka tafi kai musu. Bayan tafiyar su ne Asiya da Rauda ta ce za ta je ta ɗan shirya kayan wardrobe ɗinta. Haka ta tashi ta nufi ɗakin tana aiki. Ismail bai san hakan ba, domin ko bayan sun gama cin abinci ne ya tashi ya yi wajen. Ai kuwa Rauda ta shirya kayan nan tsaf, ta goge ko ina. Ita ce ma har da su wanke-wanke da wanke bayanta da na Ismail, ta gyara ko ina yana barci. Sai da ta gama sannan ta yi wanka ta kwanta, bacci ya ɗauke ta, ko sallar la'asar ba ta yi ba sai bayan magariba. Ismail da ya ga bata tashi ba ya je ya tashe ta, ya ce mata, wani irin bacci ne haka? Ta ce, aiki ne wallahi, jikina ya ɗan yi min nauyi. To tashi ke sallah mana. Ta ce to. Ta tashi tana cize baki domin wani iri da take ji a jikinta. Yana ganin hakan ya rungume ta a jikinsa ya kai ta ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta tashi ta je gurin Asiya ta ce, Asiya, taimaka min dan Allah ki min dambun nama. Asiya ta ce yanzu? Raudat ta ce yanzu kuwa. Shikenan ba matsala, zan miki koma ya ne. Ta shige kicin ɗin ta duba akwai naman rago domin yin dambun naman nan. Bayan da ta gama ne ta zo ta ce da Raudat, na gama, to je ki kamin. Asiya ta kawo. Bayan ta ɗibi nata, Raudat da Ismail suka ci suka ƙoshi, suna zaune har kusan 10. Raudat ta tashi ta ce, ni bacci nake ji. Ismail ya ce, yau dai sai bacci kike? Ta ce wallahi kuwa. Ya ce to shikenan mu je mu kwanta mana. Ya tallafa mata ta tashi suka nufi ɗakin baccinsa. Bisa dole yake ɗagawa Raudar ƙafa akan cikin nan nasa, yana cikin nan nata akan haƙƙinsa yana haƙuri. Ganin yadda take fama da cikin nan tun da ya dawo bai kaɗaice da ita sau uku ba. Gashi zuciyarsa na kwaɗaituwa da ita amma ba hali. Girman cikinta ya kai a ce an ɗaga mata ƙafa, dole haka yake ɗauki komai yake haƙuri, wato haƙuri yana ji yana gani. Su kuwa bayan da suka sanya kayan bacci ne Raudat ta yi bacci, idonsa biyu yana kan laptop yana danne-danne har kusan 12 sannan ya rufe ya soma bacci. Bai kai ga awa 2 ba da baccin sai gashi Raudat ta farka da wani azababben ciwo. A gigice ta tashi Ismail, marar ta na mata zugi. Cikin yanayin daɗin bacci a zatonsa shagwabar ta ce, don idan nauyi ya dame ta ko cikin ya mata baƙe-baƙe sai ta hana shi bacci. Haka take masa don shagwaba ta ce cikin ya dame ta, zai yi zaton yanzu ma haka ne. Ya matsa ya rungume ta yana shafa bayanta da ke ita ma bata san ciwon naƙuda ba, sai ta ce da shi, yayana wannan ciwon ya fi gaban wasa. Ya ce mata to tashi mu tafi asibiti. Ta ce to. Ta miƙe zaune, ciwon nan da ya soke ta ta ƙanƙame shi game da rintse ido har da cije baki. Bayan da ta kira sunansa da wayyo yaya, ya tallafo ta ya ce ko dai haihuwa zaki? Raudat ta ce ban sani ba. To ai gara ki zo mu tafi asibiti kawai. Ya duba agogo ƙarfe 2 saura kwata. Ya tashi ya sa kayansa ya kira Asiya ya ce je ki ɗakin Raudat ki haɗa mata kaya maza, yanzu nan zan fito da mota da abin da za a buƙata. Raudat sai murƙususu take yi, tausayinta ya kama Ismail, haka ta kankame shi cewa take, Ismail ciwo ciwo, sai sannu yake mata. Asiya ta kawo komai ta yi mata sannu, da Allah tallafo ta a hankali ku zo zan tada mota. Ya fita suka taho, ganin Yadda yake ta tarairayar ta, sai wani shauƙin son aure ya kama Asiya. Ba tun yau ba zaman su yake burge ta da tsananin kula da juna da suke. Nan take ta ƙudurce a ranta da zaran Haruna ya furta mata maganar aure to za ta amince. Gara ita ma ta yi aurenta ta more rayuwarta ta huta da yamma wasu bauta. Wani asibitin kuɗi suka nufa inda Ismail ya yi rijista da su, a nan take suka rubuta masa bil ya biya, sannan suka karɓe ta. Likitoci suka dukufa a kanta. Ina ruwa ina tsaki. Wannan kenan. Har yanzu fa muna nan a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na ƙarshe, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ƙarfe 4 daidai ta santalo ɗanta namiji da ke asibiti ne. Nan take suka gane cewa akwai wani ɗan, nan da nan suka taimaka mata ta sake santalo ya mace, ‘'yan biyu kenan. Sai da suka gama gyara ta ita da yaran suka kai ta ɗakin hutu, sai da suka tabbatar ta wartsake ba ta da damuwar komai, sannan suka sanar da Ismail halin da ake ciki. A cikin ɗoki ya shige ɗakin hutun da suka bata, tana kwance yaranta a jere a gabanta. Asiya ma ta shigo da murnarta. Ismail na ganin yara a kwance sai kawai ya kama hannun Raudat ya ce, Raudat, babu abin da zan ce da ke a rayuwa sai dai godiya, kin kawo min farin ciki mara misaltuwa. Yanzu duk yaran nan nawa ne? Raudat ta ce naka ne, ka shirya zaman raino. Bayan ya jima da yaran a hannunsa ne sai Asiya ta ce da shi, ya dace a sanar wa su Momi cewa ta haihu. Ismail ya ce idan aka faɗa musu zaki gansu a nan. Bari a sallame mu mu koma gida sai a sanar da su, sai kowa ya je gida. Allah sarki. Hakan kuwa aka yi. Asiya ta ce to shikenan. Ta dawo ta zauna bayan ba a ba su sallama ba sai bayan azahar saboda Raudat ta huta sosai. Bayan an sallame su suka ɗauki kayansu da 'ya'yansu suka koma gida cike da farin ciki. Ba su yi girki ba sai a gidansu Asiya. A gidansu Asiya ta dafa wa Raudat ruwan ɗumi domin ta daɗa gasa jikinta. To a wajen wanka ne fa na jarirai gizo ke saƙar. Ismail ya soma buga waya ya fara sanarwa Momi da cewar ba a yi wa yaran wanka ba kuma an haihu. Momi ta buga wa Anti Suke na waya ta ce maza ki je kafin mu zo. Inna ma da take ta taho cikin farin ciki. Salma ma aka kira matar Faruk aka sanar da shi. Ana sanar mata ta ce za ta zo da ke tana da motar kanta. Nan take gida ya cika. Maimuna da Asiya aka hau girke-girken abinci. Kowa idan ya ji cewa Raudat ta haifi 'yan biyu sai ya ce ai dama cikin nan na Raudat sai 'yan biyu. Kowa idan ya ga yaran kuma sai ya zuzuta kyansu. Sun haɗu ga su kamar su ɗaya. Tun suna jarirai suke da shiga rai. Inna ta ce da Momi, Hajiya Fatima kin yi kishiya ni kuma na kin yi kishiya ni ko na yi miki. Hajiya ni ne ma ne miki. Hajiya Fatima ta ce kun ji mu da inna fa. Wato wayo zaki min, ke ce dai kika yi kishiya ni kuma na yi miji ɗin. Dama na ji malam yana cewa zai ƙaro, to ga mata ma ya samu shikenan. Inna ta ce ina ai wannan kyakkyawa fari da zungureren hanci, ai ina sai gidan Alhaji. Mijina ne ke kuma kishiyar ki ce. Nan dai suka dinga zolayar junansu suna raha da dariya. Gida ya cika sai barkwanci ake ta yi. Duk abin nan dai Ismail yana gida ya ƙi fita saboda kulafucin yaransa. Kiran Asiya ya yi wai ta ɗebo masa yaran ta kawo masa. Tana shiga ta faɗa wa Momi, Momi ta dunƙule hannu ta auno mata da kuwa ta ce ki kai masa wannan. Nan da nan Asiya ta fito ta faɗa masa ya ce to a yi haka, wai mutum bai gama ganin ‘'ya'yansa ba kawai a zo a wani cika gida wai an zo murna a hana mutum ganin ‘'ya'yansa. Asiya ta ce to ai ‘ya'ya duk wanda yaya duk wanda ya zo ai ya zo taya ka murna ne. Yanzu lokaci ya yi kuma ya dace a ce ka yi ƙoƙari ka ɗauke kanka. Ame tabɗijan, wallahi ba zai yiwu in ɗauke kaina akan ‘'ya'yana ba. Ita dai Asiya tashi ta koma bakin aikinta ta bar shi zaune yana danne-danne a wayarsa. A kusan kullum sai an samu baƙi sosai masu zuwa barka, ‘'yan uwa da abokan arziki ma haka. Momi da Inna kusan kullum sai sun zo, haka jama'a ma ta fuskar su suna ta tururuwa zuwa domin kuwa Ismail da Raudat suna da ɗimbin masoya. Tun ana ya gobe suna ake ta shirye-shiryen abinci ma Hotel aka bayar da kwangilar dafawa da soye-soye. Washe gari kuwa mai jego da yaranta sun fito fes-fes. Tuntuni Momi ta kawo wa Raudar rigan nan da ta nuna tana so, ta ce tun da dai har ma da mace kika haifa to gata. Raudar ta yi murna sosai. Suna gida layi layi, layi ya cika da motocin 'yan gayu. Salma kam tun da aka yi haihuwa take ta sintiri a gidan mai jego, sai canza kaya ake yi, a shiga wannan a fita wancan. Haka suka yi ta shagalin suna har dare, daga nan kowa ya tafi sai mai jego da 'yan uwanta kawai ya rage. Bayan da gari ya waye ne aka samu sauƙin jama'a. Hankalin mai jego yana kan mijinta domin ta san a satin nan ya zama kamar maraya. Na farko baya son hayaniyan jama'a, na biyu ya fi so a kula da shi. Ga jama'a sun yi yawa, don haka sai ta nufi ɗakin shi. Tana shiga ta same shi a kwance lamo-lamo, ta zauna a gefen gadon ta taɓo shi. Ya dai ya Ismail? Ya ɗago kai sannu a hankali ya dube ta. Sannu, abin da ya ce kenan. Sai yaushe kenan ba za su bar mana gidan nan ba ne ka? Ta ce yau kowa zai tafi. Ya ce duk na zama marayan ƙarfi da yaji. Raudat, ko abincin kirki ba na iya samu na ci saboda ba na samun kulawanki. Ta yi murmushi. Yanzu me kake so in haɗa maka ka ci? Duk abin da kika zaɓa mini kika kawo min zan ci. To shi kenan. Ta miƙe ta je kicin da kanta ta ɗebo masa farfesun kayan cikin naman rago na sunan nan, ta kuma dafa masa dafadukan taliya, ta yi masa kunun gyaɗa, ta haɗa ta kawo masa da lemun kwakwa da lemun gwaba ta kai masa. Tare suka ci sai da ta ji ta ƙoshi, shi ma ya tabbatar ya ƙoshi, sannan ta kwashe kayan ta kwaso masa abin ganinsa ‘yan biyu waɗanda suka ci sunan Hassan da Usaina. Ta bar shi yana ta musu wasa, ta nufi gurin baƙinta. Zuwa yamma kuwa kowa ya tafi, saura Anti Sakina da za ta zauna ta yi wa Raudat wanka, domin kuwa haihuwar fari ce, sai an koyar da ita yadda za ta lura da yara da yadda za ta kula da kanta da wankan jego. Raudat ta ci gaba da jego har kwanaki 40 cif cif. Kwanci tashi aka ce asaran mai rai, yau dai kwanaki 40 sun cika. Kafin lokacin ko ita da yaranta sun yi kyau, sun yi bulbul abin sha'awa, sai madarar da suke wai sai darar da suke ta wutsil wutsil da suna wasan su abin su. Musamman ma malam yana zuwa gidan dan ganin su, haka Alhaji Hamisu ma yana zuwa. Bayan da aka yi 40 ne Anti Sakina ta ce za ta koma gida, suka haɗa mata 19 ta arziki. Inna ta zo ta kawo wa Raudat haɗaɗɗun tsumin magunguna har ma da kaza na dafi, domin kuwa magani ce. Raudat ta hau banke-banke domin faranta wa mai gidan nan nata, wadda ya kwashi aƙalla wata 2 bai gana da ita ba saboda ciki da kuma haihuwa da ta yi. Yau kam dai ta yi matuƙar faranta wa mai gidanta rai sosai. Kai, gaskiya abin ba a magana. Kasancewar ta ba shi haɗin kai yadda yake buƙata, farin cikin hakan ne ya sa ya ce mata akwai albishir guda biyu da zan yi miki, ko kuma in ce kyautata da zan yi miki guda biyu, amma sai da safe. Ta ce to ina zuba ido, Allah ya kai mu. Ya amsa da amin. Bayan gari ya waye suna bisa teburin karyawa, bayan sun gama karyawa ne ta ce to ina alƙawarina? Nan ya sa hannu a aljihu ya ciro da makullin mota ya miƙa mata. Ta karɓa tana murna, ta ce mota ce fa, motar ki ce na siyo miki, dama na siya ina jira ki haihu ne. Au, ai Raudat bata gama ji ba, bata san lokacin da ta rungume shi ba har da kukan daɗi. Shi ma cikin jin daɗi ya fara share mata hawaye ce zo mu je ki ga motar tukunna sai ki je albishir na biyun ɗin. Tsam ta miƙe suka je suka duba motar, wata tsaleliya haɗaɗɗiyar mota ce ƙirar Honda mai kyan gaske. Sabon yayi, murna a gun Raudat ba a magana, sabuwar mota ce kar sai sheƙi take. Ismail ya ce to mu koma ki ji na biyu. Ta ce ai sai mun yi hoto da motar nan tukunna. Take ciro waya ya yi mata hotuna a jikin motar sannan ya ce mu je mu zauna ko. Bayan sun zauna ne ya dube ta ya ce da ke da inna da abba na biya muku kuɗin aikin hajji, za ku je ku sauke farali, amma sai baɗi saboda ‘yan biyu su yi ƙwari tukunna. Nan take Raudat ta ƙara rungume shi tana murna kamar mai waya ta ɗauka ya ce me zaki? Ta ce zan sanar wasu inna ta Ya ce a'a, ki bari za mu je tare sai ki faɗa musu ido da ido. Ta ce to shi kenan, mu je mu shirya ko? Ya ce shi kenan, ke za ki ja mu. Ta ce yaushe na iya mota da zan ja mu? Ya ce eh, idan kika yi ƙoƙari za ki koya a cikin sati ma, domin da kaina zan koya miki. Dariya ta yi cikin farin ciki da jin daɗi. Tsaf suka gama shirin su har Asiya, domin a halin yanzu kuwa unguwa ta zama dole a je da Asiya saboda ta dinga ɗauka mata ɗaya daga cikin 'ya'yan. A nitse yake tuƙin mota suka je har gidan. Suna zuwa inna ta soma murnar ganin su. Baba ma yana zaune bai je ko ina ba a lokacin, ya ce lallai yau muna da baƙi har da abokina da amaryata. Ai inna ta yi taraf ta ce a'a, abokin naka dai malam, ai Alhaji ya riga ka da amarya kam. Ya ce to ai shi kenan. Ya karɓi Hassan tare da cewa sun yi kyau kuwa yaran nan ba kaɗan ba. Suka tuntsire da dariya. Na ce wallahi kuwa Ismail ya iya kiwo. Zuwa fa muka yi mu shaida muku, baɗi za mu je Saudiya idan Allah ya kai rai. Abba da Inna suka ce ikon Allah, to Allah ya kai mu lokacin. Rauda ta ce Inna da ku fa nake nufi za a je. Suka yi saurin kallon Raudat a tare suka ce Raudat wa ya biya mana Makka? Ta ce yayana ne ya biya muku, gashi nan ma a zaune. Suna jin haka cikin farin ciki wadda ya kasa misaltuwa. Nan suka yi ta gode masa. Daga nan ne Raudat ta ce su je su ga motar da ya saya mata. Raudat ta ce jiya aka kawo mini. Nan fa suka ɗunguma suka je suka gano mota, suna ta sa wa Ismail albarka. Nan ma fa suka zauna suka ine, inna ta musu abinci suka ci har kusan magariba sannan suka tafi gida. Raudat na matuƙar samun kulawa daga dangin mijinta da kuma mijinta. Za a kira ta da matar da ta yi sa'ar gidan miji a rayuwa. Ga so ga ƙaunar juna da suke yi. Dangin miji na santa, iyayen miji na santa, miji na santa. Wannan fa ba ƙaramin dace ba ne a gun ƴa mace. Rayuwa mai kyau. Sati 2 da yin 40, Ismail da Dadi suka shirya domin tafiya ƙasar Indiya akan maganar kamfanin su na sarrafa gold da za su yi. Bayan tafiyarsu da sati 3 ne suka dawo da kyakkyawar albishir ga iyalan nan nasu. Suka yi ta murna kamar mai. Nan take suka zauna suna shawarwarin yadda abin zai yiwu. Baƙin da suka zo daga ƙasar Indiya ne su ne suka fidda fasalin kamfanin aka gina, suka koma suka yo kayan da duk ake buƙata. Alhaji Hamisu da ɗansa su ne suke ta jigila daga Najeriya zuwa Indiya har Allah ya sa komai ya kammala. Kamfani ya kafu, iya kafuwa ya yi, komai da ake buƙata ya samu, inda aka sa wa kamfanin suna Alhaji Hamisu and Sons Golden Gold Company. Aiki dai ya kankama gadan-gadan, suka ɗibi ma'aikata na gida Najeriya da kuma na waje. Ga tsaro da aka lafta a kamfanin, banda neman amincewar Allah da kuma addu'o'i da aka yi kuma aka dace, Allah ya amince ya yarda, domin kuwa nan take kayan da suke sarrafawa ya karɓo a idon duniya kafin shekara. Ai in dai magana ce ta kuɗi, to a gaskiya ne ɗan Hamza ba zan ce komai ba. In an faɗi mutum ɗaya a Najeriya, to fa tabbas za a faɗe su a na biyu ko kuma na uku. Sunansu zai iya ratsa duniya, sunansu ya ratsa ta ko'ina. Su Hassan wata 9 kacal suka samu ƙafa da ke akwai kulawa da ƙoshin lafiya, sai gudu suke ko'ina. A wannan shekara ne duk iyayensu suka tafi aikin hajji, wato Ismail da Raudat, Inna da Malam suka je suka sauke farali suka dawo. Yaran nan ko dama gidan Hajiya Fatima aka kai su. Yayin da shi kuwa Daɗi yana England satinsa 2 akan harkan kasuwancinsu, ya je ne akan buɗe wani sabon kamfani na gold a Ingila, dama suna da shi a Dubai. Bayan da suka dawo daga aikin hajji ne Ismail ya sayi ƙaton fili a Tarauni, ya yi musu gida, ya dandasa wani haɗaɗɗen gini wadda ya fi na da haɗuwa, suka koma ciki. A lokacin ne ya ba wa direbansa da na Alhaji Hamisu da mai musu wanki Haruna kenan, ya ba su gida wadda ya bari kyauta, ya ce su yi aure. Shi ma nasa direba yana da mata. Su kuwa su Haruna, dama shi Haruna Asiya yake so, Lawan kuma Maimuna yake so. Don haka ne aka sha shagalin biki Maimuna da Asiya. Daga nan aminci ya kullu a tsakanin Salma da Saudat, Raudat nake nufi, abin da sai wadda ya gani.
'Yan biyu suna da shekara 3 3, Raudat ta sake samun ciki, wannan karo dai a England ta ƙare laulayinta har ciki ya kai wata 9 tana can, domin a can su Hassan suke karatu tun daga firamare nursery aka fara. Ku ji ‘'ya'yan gata fa kenan, kuɗi wani abu ne a rayuwa. Yaran nan dama turanci a bakin su kamar me, ga larabci ma da aka koyar da su na addinin sosai. A birnin London, wato a London babban birnin England, Raudat ta haifi ɗanta namiji. A lokacin Ismail ma yana wata ƙasa shi da Dadi don faɗaɗa kasuwancinsu, wato ƙasar Netherlands. Waya kawai aka yi masa cewar ta haihu. Nan da nan ya biyo jirgi ya zo ya same ta, har an sallamo ta daga asibiti tana gida. A can London ɗin Ismail ya zo ga bebinsa yana ta murna. Ismail ya zama babban mutum yayin da ya yi jiki, duk da cewa dama dogo ne kuma jikin ya dace da shi. Ya ajiye saje ne da baƙin gashin shi da suka yi ma fuskan nan nashi wani irin kyau da cikar kamala. Yana shan gwagwarmaya, ya sha gwagwarmaya akan ƙaunar da mata da yare daban-daban suke nuna masa, wadda yake bai ma kula su ba, shi da yake da matar shi mai kyau, dama ba ra'ayinsu yake ba, kawai matar Raudat. Mata suna ta shishshige masa, sun shiga garari akan soyayyarsa, shi kuma yana nuna halin ko in kula. Da yawa sun sha zuwa ganin Raudat takanas wai don su ga matar da Ismail yake so haka. Ai duk wacce ta zo ta yi arba da Raudat sai ta rena kanta, domin kuwa Raudat ba matar raini ba ce, ta haɗu iya ƙarshen haɗuwa. Ta yi wani irin kyau ne mai shiga zuciya, ko mace ce idan ta ga Raudat sai ta yaba da kyanta da komai, bare kuma namiji mai lafiya. Raudat ta yi rayuwa ne matuƙa, don haka mijinta baya ganin kowace irin mace a idonsa sai ita. Wani abin kuma abin burgewa ma sai karatun digiri da take a England, domin tuni dama Raudat ta koma karatu, ta zama mai ilimi a bar sha'awa ga kowa. Gashi ta cika ta zama tana cikin sahun manyan mata. Ranar suna da yake ba a gida suke ba, aka ɗan taru iya abokan arziki, aka yi walima, aka ci aka sha. A gida Najeriya ne aka yi raɗin suna, aka yi shagali, kowa murna yake yi. Aka sa wa yaron nan sunan kakansa Hamisu, ana kiransa da Alhaji. Raudat kam dai su da Najeriya a halin yanzu zan ce sai dai in an yi hutu su zo su yi wata ɗaya su koma, domin duk hutun duniya ko da sati ɗaya ne to a gida za su yi shi. Wata rana Ismail ya biyo su sun taho, wata rana yana biyo su, wata rana kuma yana can, domin baya samun zama, yau yana wannan ƙasar, gobe yana wancan ƙasar, shi da daɗinsa. Reshe kam dai an same shi daban-daban, domin kuwa an yi masu ƙarfi, an yi rassa masu ƙarfi. Alhaji Ismail mai gol kenan, wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na ƙarshe, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Har yanzu muna nan a littafin Gidan Gadara ɗin dai. ‘Yan biyu dai a halin yanzu sun kai shekara 10 10 kenan, yayin da kuma suke ɗauke da ƙanne biyu kacal, wato mace da namiji, Alhaji Ƙarami da kuma Maryam. Kyawawan ‘ya'ya ne masu cike da ƙoshin lafiya ba kaɗan kaɗan ba, suna samun kulawa sosai. A halin yanzu yau ma ya kasance sun zo hutu gida Najeriya, suna katafarin falonsu. Wannan karon Oga Ismail ma duk yana nan suna gida har ma da Dadi. Hajiya Raudat na ɗakinta a kwance, Ismail ya shigo ya zauna ya dube ta ya ce mata, ina so akan hutu na gaba zan kai yaran nan aikin hajji. Ta ce ai ba damuwa, Allah ya kai mu. Momi ma ɗazu tana na ji tana ce mini Hajiya ƙarama ita ma za a kai ta, to za a haɗa su duka kenan. Ya ce to hakan za a yi, ai ba damuwa. Ta dube shi, ya wani irin yanayi, wai ni kam ina labarin Hajiya Bilki ne dan Allah yaya? Ya ɗago kai a hanzarce. To ke kuma menene naki na batun labarin Hajiya Bilki? Ta ce har yau ban san hukuncin da aka yanke musu ba ne. Ya ce haka ne kam. Gani na tun da Allah ya raba mu da su, to menene kuma na wani waiwayen halin da suke ciki? To a nan fa ko ni ɗan Hamza zan so in ji ya suke ciki, kuma na san masu sauraro ma za su so su ji halin da suke ciki, don haka mu ma mun aminta a bamu bayani.
To ai shi kenan, yana da kyau mu san hukuncin da aka musu. Ya ce to shi kenan, akwai DPO abokina ne, bari in tambaye shi in ji yadda ta kaya. Take ya kira shi a waya suka gaisa, ya ce yallaɓai, ni kam yaya ta kasance ne shari'ar Hajiya Bilki da ɗanta Nura? Ya ce Allah sarki, kasancewar bata wahalar da shari'a ba, ta amsa laifukanta. Wannan dalili ne yasa aka yanke mata hukunci mai sauƙi kuma mafi adalci a maimakon hukuncin kisa a nan take. Sai aka sassauta aka yi musu adalci da ɗaure rai da rai da kuma horo mai tsanani a gidan kaso. A halin yanzu suna can gidan kaso. Hajiya ma na ji an ce ba ta da lafiya, tana fama da ciwon zuciya. Ismail ya yi murmushi cike da jin daɗi ya ce to na gode, na gode yallaɓai. Allah ya bar zumunci. Suka yi sallama ya katse wayar ya kalli Raudat ya ce to kin ji yadda al'amarin su ya kasance. Ni ma ɗan Hamza na ji, yayin da kuma gashi na labarta wa masu sauraro. Dariya ta ce dama ƙarshen alawa ƙasa. Ƙarshen Hajiya Bilki bai yi kyau ba saboda bata aikata gaskiya ba, bata yi mai kyau ba. Ya ce haka ne. A wannan shekara ne suka koma aikin hajji da 'ya'yansu duka. Bayan sun sauke farali suka dawo. Suna dawowa da watanni kaɗan Raudat ta haɗa karatunta a ɓangaren medicine inda ta zama likita, duk da cewa Ismail bai amince ta je ta yi aiki ba. Tana ta rarrashinsa akan su dawo gida ta taimaka wa ƙasarta daga abin da ta karanta na aikin likita. Ya ce ‘ya'yansa kuma su yi yaya. Yana so ‘ya'yansa su yi karatu mai kyau sosai, idan ta dawo to wa zai zauna da su ya kula da su? Don dole ta haƙura domin ba wa ‘ya'yanta kyakkyawar kulawa akan iliminsu. Bayan Hassan da Husaina sun shiga makarantar gaba da firamare wato secondary school, Ismail sai ya saya musu motoci. Bayan da ya saya motoci ne Raudat ta ce ba zai yiwu su hau mota ba a halin yanzu sai sun gama makaranta domin sun yi ƙanƙanta sosai. Ya ce ni ma na saya musu motar ne kawai dama don na faranta musu, ba wai don su hau ta yanzu ba. Murmushi ta yi ta ce to babu damuwa. Wannan kenan. Har yanzu a littafin Gidan Gadara fa muke, yayin da kuma duka-duka mun zo babi na ƙarshe, za mu shiga babi na ƙarshe inda labarinmu ya zo ƙarshe. Allah sarki, Gidan Gadara, kun ji yadda ya kasance. Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto, ɗan Hamza kuma ya karanto muku shi. Saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sauransu, nake cewa mu je zuwa a babi na ƙarshe don jin yadda za ta kaya a littafin Gidan Gadara. Don haka nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Mu je zuwa a babi na ƙarshe don ganin mun ƙarisa ɗan abin da ya rage a nan. In ce ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na ƙarshe. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Gidan Gadara kuwa. A can gefe guda kuwa a ƙauye, Haule ma ta yi aure, duk da cewa bata samu miji da wuri ba, to ta samu dai miji. Ta auri wani malami ne na makarantar firamare a ƙauyensu, duk da cewa malamin yana da mata. Sai gashi ya samu gida, gidan da aka bashi a ƙauyen ɗin aro ya sa Haule. Bayan da ta zo ta sanarwa Hajiya Fatima ne ta je ta sa aka yi ma gidan kuɗi, ta saya ma Haule gidan ta bar mata shi. Ta sa aka yi mata gini mai kyau, ta zuba mata kayan ɗaki, ta kuma kawo jari ta ba ma Haule. Aka yi biki, tana nan zaune suna zuwa ta saro atamfofi tana kaiwa ƙauyen tana sayarwa tana haɗa kuɗi. Ita ma an biya mata aikin hajji inda Alhaji Hamisu ya yi wa masu aikinsa da kuma masu gadi har ma da Haule. Duk zakkan da aka fitar daga gidan kuwa to ana haɗawa da na Haule a kai mata, ba a barinta a baya. A halin yanzu ‘yarta ta farko ma da ta haifa Hajiya Sakina ce ta yaye ta, wato Anti Sakina. Don haka zumunci ya ƙullu ba kaɗan ba mai ƙarfi tsakaninsu. In dai har ta zo gidan to sai ta je gidan Raudat, sai dai in har Raudat ba ta ƙasar. Al'amarin Haule kenan takaitacce. A gefe guda kuwa su Asiya da Maimuna ma ba za a ce komai ba, su ma kam ba za ka taɓa ganin su ka ce asalinsu masu aiki ba ne, domin sun juye ne sun zama tamkar masu kuɗi, kyan jikinsu, kyan tsarinsu, Sai dai ba za ka haɗa su da Raudat ba, domin tamkar wata ce a cikin taurari in suka haɗu. Dole sai an bambance tsakaninsu duk da cewa sun haɗu. Hajiya Raudat tana kwance a ƙasaitacce haɗaɗɗen falonta na gidanta da ke Turai, wayo, na gidanta da ke Tarauni a Kanon Dabo, Najeriya. Ta yi wani irin kyau ne, ta zama babbar mace, tana sanye da wani irin lace wadda ya kasance light blue mai kyan gaske da shegen tsada. Ta ci ɗaurinta, lace ɗin nan ne mai tsananin taushi na gaske, sai ƙamshi mai daɗi da ke tashi a jikinta. Fatar jikinta nan jajir ta yi lub-lub kalar hutu, zamzam. A can gefe ɗaya kuma Alhaji Ƙarami ne da Maryam suke wasan game a kwamfuta laptop. Hassan ya zama wani haɗaɗɗen saurayi kyakkyawa ɗan kimanin shekara 18. Idan ka gan shi za ka yi zaton ya kai 25 saboda girman jikinsa, domin ya fi Usaina ma girma da gabjejen jiki. Ya kasance dogo ne irin ubansa, kuma kamar su ɗaya da uban. Ya sa ƙananan kaya sabbi fil masu tsada, riga t-shirt da wandon jeans. Yana ta shige-shige ne a laptop ɗin, gefe guda tafka tafkan wayoyinsa ne guda biyu. Kana ganin su ilimi ya ratsa su sosai. Husaina ce ta fito sanye da riga da siket na atamfa ash color yar Holland. Ta yi matuƙar kyau, ta ce, "Mommy, Daddy na kiranki a waya." Rauda ta karɓi tafkekiyar wayar nan ta kara a kunnenta game da ya masa sallama ya amsa. Cike da kulawa da tattali da tarairaya da jin daɗi ta ce, "Daddy, mun yi kewar kafa." Ya ce, "Ina ƙofar gida." Ai yaran nan take suka ruga gaba ɗaya suka ɗunguma suka yi waje suka rungume shi, yayin da suka haɗu da shi suka haɗu a falo duka suka zube har da su Hassan. Ya kalli Raudat wadda take zaune ya ɗaga mata gira, "Ya aka yi ne maman yara? Barka da gida." Ta ce, "Yauwa baban yara, barka da dawowa." Nan ya zauna a tsakiyar yaransa suna ta barkwanci da dariya da raha. Ismail ya zama babba, ga manyan kaya, ya yi kyau sosai shi ma, ga kuɗi da hutu da suka bayyana. Haka rayuwarsu ta kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. A haka ne ma ɗan Hamza nake cewa tammat bihamdillah, a nan zan huta. Ƙarshen labarin littafin Gidan Gadara kenan. Sai dai mu haɗu a littafi na gaba wanda shi ma ƙarishe ne a gare ku, wato Rigar Siliki. To alhamdulillah, kun ji yadda labarin Gidan Gadara ya kaya ya kasance, da kuma yadda makoman Hajiya Bilki ya kasance da ita da ɗanta Nura. To a nan dai labarin nan dai abin da ya faɗakar da mu ko ya tunatar da mu akan masu hali irin na Hajiya Bilki ne. Kun ga yadda ta kasance da yadda ya koma rayuwa gare ta. Na haka nake kira ga masu hali irin nata da mu ji tsoron Allah. Saboda duniyan ba matabbaciya ba ce, za mu koma ga Allah. To yanzu dai wa gari ya waya. Shikenan, Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon aiki da gaskiya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Ƙarshen labarin Gidan Gadara kenan. Don haka sai mu haɗu a littafi na gaba, ƙarishe Rigar Siliki. Za ku sha labari. Ku nema kawai ya fito gare ku. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.